Ko an ba su jidali. Sai annabi ya karanta wannan, thumma tala hadhihi al-aya: ma darabuhu laka illa jadala. Wasu buga maka wannan misali ba sai dan jidali. Bal hum qaumun khasimun, domin su mutane ne masu yawan husuma. Wannan hadith rawahu Ahmad wa Tirmidhi, ya ce hasanun sahih, sannan kuma al-Hakim ya inganta shi, sannan Az-Zahabi ya yadda da Hakim. To kamar yadda muka ce, wannan ilimi yana ƙara buɗa mutane ilimi, ya ƙara ba ɗalibi tawadu'i. To har yanzu muna matsala ta 25, wadda yake tana da al'amura da yawa, domin mahimmancin rubuta hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam. A abin da ya gabata mun san cewa manzo Allah da farko yayi hani a rubuta hadisan shi. Muslim ya ruwaito an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce: la taktubu anni, la taktubu anni, kada ku rubuto wani abu daga ni. Wa man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhahu, wanda ya rubuta wani abu anni daga gare ni banda qur'ani, to ya goge shi. Wa hadithu anni wala haraj, amma ku ba da labari na ba tare da wani laifi ba. Wa man kadhaba alayya, duk wanda mun ƙarya, qala Hammam ahsibuhu qala muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maqadahu minan nar. Tabawwa yani shirya zaman shi, wurin mazaunin shi a wutan jahannama. Saboda haka la taktubu anni ghayra alquran. Shi yasa babu wani sahabi ko tabi'i da ya bar wani littafi da sunan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Amma manzon Allah ya bari an ka rubuta wasu abubuwa, keɓaɓɓun abubuwa, amma ka zauna kana rubuta ya ce kaza a alwala, ya ce kaza a sallah, ya ce kaza a jihadi, a'a, ya hana. Hatta sai wani lokaci, kamar yadda Malik ya ruwaito a cikin Muwatta da Bukhari da Muslim suma, a wannan riwayat Muhammad bin Hassan ash-Shibani, wanda yake ɗalibin Abu Hanifa ne, yace akhbarana Malik, Malik ya ba mu labari, akhbarana Yahya bin Sa'id, shi kuma ya ce anna Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz yana cikin tabi'ai, kataba ila Abi Bakr bin Amr bin Hazm, ya rubuta wa Abu Bakr bin Amr bin Hazm: unzur, kaje ka duba, ma kana min hadisi Rasulullah, abin da ya kasance daga hadisin manzon Allah, au sunnatihi, ko sunnar shi. Kun ga nan akwai hadith, akwai kuma me? Akwai sunna. Au hadithu Umar, ko hadisin Umar ma, au nahwi hadha, ko wanda ya kama da shi, faktub li, ka rubuto mun, fa inni qad khiftu durus al-ilm, domin wallahi ina tsoro ilimi zai gushe, wa dhahab al-ulama, malamai za su mutu, za su tafi. Kun ga illa biyu, durus al-ilm wa dhahab al-ilm. Qala Muhammad, shi ya ce bi hadha na'khudh, mu mun riƙe da wannan hadisi, wala nara bi kitabati al-ilm ba'san, ba mu ga laifi ba mutum ya rubuta ilimi. Wa huwa qawlu Abi Hanifa rahimahullah, shine maganan Abu Hanifa. Sai aka samu ijma'in malamai gaba ɗaya musulmai cewa ya halatta yanzu a rubuta wayannan hadisan da annabi ya ce haddithu anni wala haraj. Abinda muka koya har zuwa yanzu, an yadda a rubuta littattafai, to gashi hanyoyin da ake rubuta littattafan, hanyoyin da ake rubuta domin a samu istilahi ɗaya, ya zama in an rubuta littafin hadisi a mashriq, in an kai shi maghrib za a fahimce shi, in an rubuta daga maghrib an kai shi mashriq za a fahimce shi. Shine wasu abubuwa na rumuz yanda an ana karatu za a iya ganewa, kamar misali an yi kuskure, ya za a gyara kuskure, ko akwai hashiya ana so a yi ma'ana kalima wata take gariba, ko wata riwaya na hadisin daban. To ji ne ilimin ya kunsa. To za mu ci gaba akan nau'i na nawa? Nau'i na 13.
Ay nau'i na 13 ya ce wa min al ashiya, daga cikin shehunnai, man yastaqbihu ad-darb, yana kyaman a soke abin da aka yi kuskure, darb yani wa tahwiq, ko a saka shi tsakanin qausain, shine at-tahwiq. Wa yaktafi bi da'iratin saghiratin awwal az-ziyada wa akhiraha. Abinda kawai yake so a yi wata ɗan ɗigo, da'ira ɗan ƙarama gaban farkon tsarin da aka cikin littafin da yake kuskure ne, wa akhira da ƙarshen. Daga ɗigon nan zaka gane abin da ke cikin wannan ziyada ce. Wa yusammiha sifran, suna kiran shi sifir, kama yusammi ahlul hisab, kamar yadda mutanen hisabi suke kiran sifir. Wa rubbama kataba ba'duhum alayhi, wayansu kuma maimakon su yi sifir din sai su saka la fi awwalihi, wa ila kuma saka ila fi akhirihi, a ƙarshen shi. Wa mislu hadha yahsunu fi ma sahha fi riwayati, yana da kyau akan abin da yake ya inganta a riwaya, wa saqata fi riwayati ukhra, amma ya faɗi a wata riwaya. Kenan in kaga an saka la aka yi magana sannan aka zo aka sa ila, wannan ya faɗi ne a wata riwaya, amma riwayar da take cikin matani to yayi. Wallahu a'lam, Allah ne fi sani. Wa amma darb ala harf al-mukarrar, wani lokaci mai rubutun nasikh yakan harafi ne zai ƙara maimaita shi da kuskure. وقد تقدم بالكلام فيه القاضي أبو محمد بن خلاد الرامهرمزي. Wannan Arrama Hurmuzi yayi magana kan shi rahimahullah ala taqaddumihi, abin da ka gabata ko. Farwina anhu qala, an ruwaito ya ce qala ba'du ashabina, wayansu abokan mu sun ce aulahuma bi an yubtala thani, in an samu mai rubutu ya kuskure harafi guda biyu maimaita shi, to abin da yafi cancanta shine harafin na biyu shine za a goge, yubtal thani, li'anna al-awwal, domin harafin na farko kutiba ala sawabin, an rubuta shi akan gaskiya. Kamar mutum yana so ya rubuta walad, yasa wawu lam dal dal guda biyu, to wani dal zai goge? Na farko, na biyu ko? Domin na farkon an rubuta shi daidai, to me kuma na goge shi? Ala sawab. Wa thani kutiba ala al-khata, na biyun kuma an rubuta shi akan kuskure, fal khata wa aula bil ibtal, saboda haka na kuskuren ne fi cancanta a goge shi. Wa qala akharuna, wa suka ce innamal kitabu alamatun lima yuqra'u, shi fa rubutu ko kitab littafi alama ce akan abin da ake karantawa. Fa aula al harfain bil ibqa adalluhuma alayhi wa ajwaduhuma suratan. In ka rubuta wa lamun da dal, dal ɗin farko ba ta da kyau, ka yi ta ba ta fito shakalinta ba, na biyun kuma ta fi fitowa dalun. Shine suka ce to ai littafi daman alama ne abin da ake karantawa. Fa aulal harfain, to wanda fi cancanta shine ibqa adalluhuma alaihi, dalun nan ta biyu ai ta fi fitowa ko, to ka goge wanda bata fito da kyau ba, maimakon kawai ka ji a ka'ida cewa na biyu na biyu za a goge. Ai to wani lokaci na biyun ya fi fitowa akan na farko. Wajen alqadi Iyad, qadi Iyad zo akhiran ko daga ƙarshe, fa fassala tafsilan hasanan, shi kuma ya kawo tafsili ya bayyana wato bayani mai kyau. Fara anna takrarul harf, in dai an maimaita harafi, in kana fi awwali satrin, in ya zama a farkon layi, wato falyadrib ala thani, in dai a farkon layi ne ya goge na biyu. Siyanatan lil awwal satri an at-taswid wa at-tashwih, ƙoƙarin tsare layi na farko, in ya ce zai goge na biyu, na zai goge na farko ko ya goge na farko na biyu, don me? Don ya kare layi na farko an taswid, kada zama tawada ta yi baki, ta bakanta layin, wa tashwih da kuma na biyun za a goge abin na ɗaya ba. To Wa in kana fi akhir satr, in ya kasance a ƙarshen layi ne kuma, falyadrib ala awwalihima, ya goge akan na farkon su, siyanatan li akhir satr, domin ƙarshe ya zama yana da kyau. Fa inna salamata awail sutur, domin ko kyawun ko amincewan farkon layuka, wa awakhiruha, da ƙarshenta, an zalika aula, ya fi kyau ya zama cewa farkon karatu zaka ga rubutu mai kyau, ba a goge, domin suna ganin goge na tsakiyan yana ƙara ɓata takarda. Fa in ittaqa ahaduhuma fi akhir satr, fa in ittafaqa ahaduhuma fi akhir satr, in kuma an samu dacewa a cikin tsakiyan aukan ahaduhuma, ɗayan cikin fi akhir satr, ƙarshen layi ne, wal akharu fi awwal satr, kuma wani a cikin farkon layi akhar, wal yadrib ala alladhi fi akhir satr, to ya goge na wanda ke ƙarshen layi ba na farkon layi ba. Wato karrarawan yayi ƙarshen layi da farkon layi, to ya goge na ƙarshen layi. Falyadrib ala alladhi fi akhir satr, wa inna awwal satr aula bil mura'a, domin farkon layi shine wanda yafi cancanta a kula da shi. Fa in kana takrar fil mudaf aw mudaf alayhi, to in kalma ce mudaf da mudaf alayhi, sai ya zama ya karrara harafi fil mudaf aw fil mudaf ilayhi aw fi sifatin, ko sifa, aw fil mawsuf, ko abin da aka ma sifa, aw nahwi zalika, da abin da ya kama da wannan, lam nura'i hina idhin awwal satr, nan ma kula da farkon kalima, wa akhiruhu, da ƙarshenta, wato farkon layi ko ƙarshen shi. Bal nura'i al-ittisal bayna al-mudaf wal mudaf ilayhi, abin da muke kula shi mudaf da mudaf ilayhi, shi da muke kula da shi, tunda takrar din a mudaf ne ko mudaf ilayhi, ba ma kula da cewa farko ne ko ƙarshe ne, domin a samu ittisali, kada ya zama an raba su. Wa nahwuhuma fil khat, da wani abin da ya kama da su biyun a cikin rubutu. Wala nufassilu bid darb bainahuma, saboda haka ba za mu raba tsakanin mudaf da mudaf ilayhi da soke wani harafi a cikin su ba. Wa nadrib ala al-harf al-mutatarrif, to harfin da ke gefe min at-takrar, wanda yake an maimaita shi, dun al-mutawassit, ba wanda yake tsakiya ba, na gefe ne ake gogewa ba na tsakiya ba. Saboda kan akwai mudaf wa mudaf ilayhi, an karrara wani harafi, a ce kitabu waladin, kitabu walad, ko mudaf da mudaf ilayhi, ko sai ya zama kitab ɗin nan an yi ba guda biyu, ka ta baba, wane ne mutatarrif? Shine ba ɗin farko ko? To walad ɗin nan kuma da aka yi lamun guda biyu, wa la la dun, wane ne mutatarrif? La ta ƙarshe ko, ita ce mutatarrif, sai a goge ta tsakiya. Malamanmu har haka suka kai, suna koya maka imla'i, suna koya maka abin da zaka goge, abin da zaka gane, domin a samu wato tauhidin istilah. Saboda haka in ka san wannan, in ka zo karatun makhtuta ta malamanmu na da, shikenan ba za ka samu ilbas ba, za ka gane an tafi akan abu ɗaya. Wa amma almahu, to goge kuskure da aka yi fa yuqabilu al-qasht, koko tatlisan. Tatlis shine a goge, a soke, fi hukmihi allazi taqaddama dhikruhu, wanda ke a cikin hukunci abin da ya gabata, wa tanawwu turuquhu, da hanyoyin da ake yin shi, wa min aghrabiha, abin da fi ba da mamaki, ma annahu aslamaha, kuma alhali kuma shine yafi wato aminci. Agrabuha, wato shine wanda ba a dinga yi da yawa ba, garib, amma kuma yafi aminci. Ma ruwaya an Sahnun ibn Sa'id at-Tanuhi, an ruwaito shi daga at-Tanuhi, Imam al-Maliki, wanda ke babban malamin Malikiya ne, shekara 240 ya rasu hijiriya, annahu kana rubbama kataba shay, ya kasance kan rubuta wani abu, thumma la'iqahu, in yayi kuskure sai ya sa harshen shi ya lashe wannan harafi. Wannan garib agrab ko, amma aslam. Wa ila hadha yaumi, ya ce akan haka har ranar shi, wato shekarar inda yake. Ma ruwina Ibrahim an-Nakhai, an ruwaito daga Ibrahim an-Nakhai wanda ya rasu shekara 96, Radiyallahu anhu annahu kana yaqul, ya kasance na ki faɗa, min al-muru'a, yana daga cikin kamala da mutuncin mutum, an yura fi thawbir rajuli wa shaffataihi midadun. Yana daga cikin kamalin muru'a, kamala ta mutuncin mutum, a ga a tufan shi tawada, wa shafataihi, da labban shi guda biyu a ga tawada. Wato in yana rubuta ya kuskure sai ya lashe, kuma gashi na ya zuba a jikin shi dan yawan rubutu. To za a ce wannan mutum kamili ne. Wallahu a'lam. To arrabi ashar, al'amari na muhimmi game da rubutun hadisi shine na 14: liyakun fi ma takhtalifu fihi riwaya, in ya kasance abubuwan da riwaya takan samu, akan samu saɓani, qa'iman bi dabti ko ma takhtalifu fihi fi kitabihi, abun da ke tsayuwa, abun da ake tsarewa, abun da ke saɓani a cikin littafin shi, jayyid at-tamyiz bainahuma, ya zama yana iya bambanta riwaya daban-daban. Innamal a'malu binniyat, wani kuma innamal amalu ne binniyat, ko kun ga wannan a'mal, wannan kuma amal. Kai la takhtalita wa tashtabiha, domin ka a samu cuɗanyar riwaya da wata riwaya wa tashtabiha, kuma ya zama an rudu sun rikice ma mutum, wa yafsudu alaihi amruha, al'amarin shi ya zama ya gurɓata ga mutum. Wa sabiluhu, ya za a yi? An yaj'ala awwalan matna kitabihi ala riwayatin khassa, sai ya ce littafin nan zan sa riwaya keɓantacciya. Thumma ma kanat min ziyadatin, abin da ya kasance akwai wani ƙari, li riwayatin ukhra, na wata riwaya daban, alhaqaha, sai ya haɗa ta da wanda ya tabbatar a matanin. Aw min naqsin, ko wani abu da ya ragu, a'lama alaihi, ko wanda yake ya san a kan shi zai yi alaman wannan naqasi ne. Aw min khilafin, ko akwai saɓani, katabahu imma fil hashiya, wanda zai rubuta shi a cikin hashiya, wa imma fi ghayriha, ko a wani wurinta. Mu'ayyanan fi kulli zalika barrawahu, ya ayyana wannan khilafa ɗin nan, innamal amal, ya rubuta wanda ya ruwaito wannan, innamal amal, ya rubuta wanda ya rubuta wannan, zakiran ismuhu, ya ambaci sunan shi, bi tamamihi, cikakken sunan shi. Wa in ramaza ilaihi bi harfin, in kuma ya ɗauki wani harafi ya nuna rawi ɗin, au akthar, ko harfi da yafi ɗaya, fa alaihi ma qaddamna dhikru, to yi abin da muka ambata, min annahu yubayyinu al-marad bi zalika, wannan harafin ko harafi guda biyu ko uku, ya nuna ina nufin inna saha'un ina nufin al-Bukhari, inna sa mimun ina nufin Muslim, inna sa ta da ra ina nufin Tirmidhi misali. Amma sai ya faɗa. Wa in ramaza ilaihi bi harfin ko bidhalika fi awwal kitabihi aw akhirih, farkon littafi ko ƙarshen shi zai wannan bayanin abin da yake nufi da wayannan rumus din. Kuma mai karanta littafin hadis har yanzu zai gani, masu tahqiq har yanzu za su ga suna wannan rumus din. Kai la yatulu ahaduhu bihi fayansa, domin ko kada ya zama sanin shi da wannan ramazin yayi nisa har ya mance. Aw yaqa'u kitabuhu ila ghairihi, ko littafin ya zo zuwa wurin wani shi, fa yaqa'u min rumuzihi fi hira, ko fi hayratin wa amal. In bai rubuta ina nufin kaza da kaza ba, in lokaci ya daɗe shi kanshi zai manci, a da na sa ta da ra ba me nake nufi, ko ya ba wani, in bai faɗa a farkon littafi ce ko ƙarshen littafi ce ga mun da nake nufi ba, wannan rumuz ɗin zai iya karɓan wani, wani shi zai iya karɓan littafin nan, sai ya faɗa cikin haira, wato ruɗani, kuma wa amal, kuma da makwabta, yani ba zai gane ba. Wa qad yudfa'u ila iqtisari ila rumuz inda kathir riwayat mukhtalifa, wa qad yudfa'u ila iqtisari ila rumuz, kuma ana iya zama cewa an taƙaita akan rumuz inda kasratar riwayat, in riwayoyi suna da yawa masu yawa mukhtalifa, sai a ce to ka tsaya da rumuz din yafi akan ka rubuta sunan mutum kamil, don kowace riwaya in suna da yawa ba za ka iya cewa wannan ya ruwaito ka ta rubuta sunayen su kamilan ba, ba zai yi ba. Za a iya takaitawa Akan rumuz. Waktafa ba'duhum fi tamyiz, wa in kuma sun tsaya akan bambantawa, bi anna akhassa riwaya, riwaya da tafi keɓewa, almulhaqa bil humra, wadda ake hada ta da wata riwaya wadda ke matani, sai a yi ta jaja. Fa'ala zalika Abu Dharr al-Harawi, shi kuma ya mutu shekara 434, min al-mashariq, daga malaman mashriq, sai mai da riwaya daban, ya mai da ita da jan bayro da jan tawada. Wa Abu Hasan al-Qabisi, shi kuma Abu Hasan al-Qabisi wanda ya rasu shekara 403, min al-Magharib, yana cikin malaman Maghrib. Ma a kathirin min al-mashayikh, da yawa daga cikin malamai suna yin haka, wa ahli taqyid, da kuma malaman da suke wato rubuta littattafai suna taqyidin shi. Fa idza kana fi riwayati al-mulhaqa ziyada, in ya zama riwaya inda ake haɗawa akwai wani ƙari alallati fil matn, abin da yake a cikin matani, katabaha bil humra, sai ya rubuta ta da jan tawada. Wa in kana fiha naqasun, in kuma naqasi ne, wa ziyadatu ko fi riwayati, da kuma ƙari cikin riwaya, allati fi matn kitab, wanda ke cikin matanin littafin, hawwaqa alaiha bil humra, sai ya mata hilal guda biyu, hawwaqa yani ya kewaye ta da ja. Thumma ala fa'ili zalika, amma wanda ya haka ya zama akan shi tabyini man lahu riwaya, wa yake da riwaya nan al-mu'allama wadda bil humra, wadda aka mai da ita ja, fi awwal al-kitab, a cikin littafin, cikin farkon littafi, wa akhiri, da ƙarshen shi, alama sabaka. Wato zai ce in kun ga na saka riwaya ko ziyada ko naqas a cikin hadisai na da jan biro, kuma na yi musu tahwiq, na sa su cikin hilal, to ku sani riwayar wani ce. Suka yi bayani domin mutum ya zama ya san wanda ke da wannan ziyada. To al-khamis ashar, al'amari na 15 shine ghalaba ala katabat al-hadith al-ikhtisar, masu rubuta hadisai ya rinjaya a kansu ala ramz fi qawlihim, su yi amfani da ramz, wato alama, in sun ce haddathana wa akhbarana, maimakon su ce haddathana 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 sai su mai ramz, akhbarana maimakon akhbarana sai su mai gaira annahu sha'a zalika, ko da yake wannan ya zama ya wanzu, wa zahara hatta la yakadu yaltabis, ya shahara kuma ya bayyana har ya kusan ma ba zai kawo rikici da rudani ba domin sabawa. Amma haddathana fa yuktabu minha shatruha al-akhir, abinda ake rubutawa a haddathana wato rabinta na ƙarshe, rabinta na ƙarshe, wa huwa as-sa'u wan nun wal alif, sa da nun da alif ake rubuta, da ka ganshi sa'u da nun wa alif, wato mana haddathana. Wa rubbama iktasara ala ad-damir minha, zai kuma ya ƙara kawai na wa huwa nun wa alif, zai iya rubuta nun wa alif wato haddathana. Wa amma akhbarana wa yuktabu minha ad-damir al-madhkur ma'a alif awwalan, shi kuma in zaka gane haddathana za a iya rubuta maka nun, nun da alif, ko da kaga nun da alif, ko da kaga fa da nun da alif haddathana, ko wani kuma zai tsaya nun da alif haddathana, ko to akhbarana fa nun da alif ne, amma farko za a fara sa hamza. In an sa hamza ko alifun kai alif, sai kaga nun, sai kaga alif, mana akhbarana. To nan zaka gane tsakanin biyu. Walaysa bi hasan ma yaf'aluhu ta'ifatun min kitabati akhbarana, amma bai wato abu ne mai kyau ba yanda wani ta'ifa suke yi, suke rubuta akhbarana bi alifin ma alamat haddathana, tare da alama na haddathana al-mazkur awwalan, su sa sa da nun da alif ko su ƙara alif. Wa in kana al-hafiz Baihaqi mimman yaf'aluhu, ko da yake al-Baihaqi ya zama cikin masu yin haka, amma ya ce ba kyau. Wa qad yuktabu fi alamati akhbarana, kuma ana iya rubuta cikin alamar akhbarana ra'un ba'da alif, wato ai alif sannan ra.
Wa fi alamat haddathana dalun fi awwaliha, ita kuma haddathana a fara dalun a farkonta. Wa mimma ra'aytu fi khatt dal fi alamat haddathana, wanda na gani dalun an rubuta shi cikin ramzi ko alama haddathana, al-hafiz Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi, wato shi ya rasu shekara 405, wa Abu Abdurrahman as-Sullami, shi ya rasu shekara 412, wal Hafiz Ahmad al-Baihaqi, al-Baihaqi ya rasu shekara 458, radiyallahu anhum wallahu a'lam. Duk wannan suna wayannan hanyoyi rumuz yanda ku gane cewa haddasana ne ko akhbarana. Wa in kana lil hadith isnadan, hadisi yana da isnadi biyu aw akthar, ko fiye da biyu. Wa innahum yaktubuna inda intiqali min isnadin ila isnadin ma suratuhu ha, wa hiya ha'un mufrada muhmala. In hadisi yana da isnadi guda biyu, in ya koro wannan isnadi na farko, sai wannan ha, sai ya koro isnadi na biyu da ha mufrada muhmala, ba ha'un ba. Eh, ina ne aka ce? Eh, in eh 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 shaka. To, walam ya'tina an ahadin, bai zo mana daga wani mimman yu'tamadu bayanun li amriha, ko wanda yake ana iya dogara bayanin shi da al'amarinta, ghaira anni wajadtu bi khatt al-ustaz al-hafiz Abi Uthman as-Sabuni, wanda cewa shi Ibn Salah ya samu da rubutun Uthman as-Sabuni wanda ya rasu shekara 449, wal Hafiz Abi Muslim Umar bin Ali al-Laythi al-Bukhari, wanda shi kuma ya rasu shekara 466, to ya samu da rubutunsu. Wal faqih al-muhaddith Abi Sa'id al-Khalili, shi kuma wannan al-faqih al-muhaddith ya rasu shekara 446, rahimahumullah, Allah ya musu rahama gaba ɗaya, ta'ala maɗaukaki. Fi makaniha, a wurin maimakon ha ɗin nan, badalan anha, maimakon da sai ya ga sahha sarihatan, za ga an rubuta sahha tsakanin isnad da isnad, sahha ya gan shi a wurin wayannan malamai. Wa hadha yush'iru bi kauniha ramzan ila sahha, wannan ya nuna cewa ramz ne na sahha. Wa hasuna ithbatu sahhaha huna, to lalle ku ya inganta, yayi daidai a tabbatar da sahha a nan wurin. Lallai tawahhamu, domin ka a samu wahami, anna hadith hadha al-isnad saqata, cewa hadith anna hadha al-isnad saqata, ko cewa hadisin wannan isnadi ya faɗi. Wali alla yurakkabu al-isnad ath-thani ala isnad al-awwal, ko a dora isnadi na biyu akan na farko in babu sahha tsakanin su. Wa yuj'ala isnadan wahidan, amai da su isnadi ɗaya. Wa haka li ba'du man jama'atni wa iyyahu ar-rihla bi Khurasan, kuma wani wanda yake tafiya da muka yi a garin Khurasan, wanda yake na cikin yanzu Afghanistan, tafiya ta haɗa mu tare. Amman wasafahu bil fadl min al isbahaniyin, wanda yake an wasafa shi da yana da falala daga mutanen da malaman da ke isbahaniyin. Da wayannan ƙasashen dukkan su ƙasashen Ahlus sunna ne. Al Khurasan, al Isbahan wanda take kasan Iran, annaha ko ha'un muhmala, ha ce muhmala min at-tahwil, daga tahwil abinda ka faɗa, ai min isnadin ila isnadin akhar, daga isnadi an koma wani isnadi na daban. Zakartu fiha ba'd ahli al-ilm, lalle na yi muzakara wani ɓangare daga mutanen ilmi min ahli al-maghrib, daga mutanen Maghrib, wa hakaitu lahu anna ba'd, kuma na bashi labarin cewa wani sashe man laqaitu, wanda na haɗu da su, min ahli al-hadith, na mutanen hadisi, annaha ha'un muhmala, cewa ha ce wanda yake bata da ɗigo, isharatan ila qaulina, wanda ke nuna zuwa ga maganar mu al-hadith, wato al-hadith. Fa qala li ahlul maghrib, saboda haka suka gaya mun cewa ahlul maghrib wa ma araftu bainahum ikhtilafun, sun san saɓani tsakanin su ba, yaj'aluna ha muhmala, suna mai da ita ha wanda ke bata da ɗigo. Wa yaqulu ahaduhum idha wasala ilaiha, wani yana karatu da ya zo wurin Wannan ha ɗin da bata ɗigo sai ce al hadith. Wa zakara li, kuma ya gaya mun cewa annahu sami'a ba'd al-baghdadiyyin, ya ji wasu malaman Baghdad, yadhkuru yana faɗa cewa aidan annaha ha'un muhmala, ita ce ha wadda bata da ɗigo. Wa anna minhum man yaqulu idha intaha ilayha fi qira'ati, in ya ƙare karatu zurinta sai ce ha bi maddi wa yamurru, sai ci gaba. In yana karatu isnadi da ya zo wurin wani isnadi daban sai ce ha, sai wuce. Wa sa'altu ana, ya ce shi Ibn Salah, na tambayi al-Hafiz ar-Rahal, wannan hafiz mai yawan tafiya, Aba Muhammad Abdul Qadir bin Muhammad al-Ruhawi, wanda ya mutu shekara 612, rahimahullah, Allah ya mishi rahama. Anha, na tambaye shi game da ita. Fa zakara annaha ha'un min ha'il, wannan alif ɗin suka ƙara daga ha'il ne, wato bango, ai tahawwulu bainal isnad, wato an koko juyawa daga wani isnadi zuwa isnadi. Qala wala yulfazu bi shay'in 'inda intihai fi qira'ati, amma ba a faɗan komai in aka kawo ƙarshe wurin karatu. Wa an kara kauniha min alhadith, kuma ya ce a'a, ba alhadith ba ne. Wa ghairi zalika, da wani haka kuma. Walam ya'rif ghayraha, ko bai san wani ta ba, an ahadin min mashayikhi, daga ɗaya daga cikin malaman shi. Wa fihim adadun kuma kanu huffazul hadith fi waqtihi, kuma malaman nashi da yawan su akwai mahaddatan hadisi fi waqtiha, a lokacin shi.
Mutu aka makalla. An muhimmala kawai hawala sanar.
An fita daga wani sana zuwa wani sana.
Alhadith.
Wani suna cewa alhadith wato istilah, yanzu ana tauhidin istilah ne. Wannan yana cewa ban ga wani wanda ke cewa alhadith ba. Abinda muke gani ha ake suke rubuta suna nufin tahwil, ƙoƙarin tauhidin in an zo ƙarshe. Sannan kuma ba sa faɗanta ha, kawai an rubuta ta ne don kai kasancewa an fita daga wani isnadi zuwa wani isnadi. Abinda za ku lura, duka wayannan ulama hadisi nan duka me suke magana? Mashayikhi na ko ashyakh, shuyukh, dukkan su malamai gare su. Yanzu littafi ne malamin mu. A qala al-muallif wa akhtaru ana, wato ni ina zaɓa, wallahi wallahu al-muwaffiq, Allah ne ke ba da tawfiki. An yaqula al-qari' inda al-intihai ilaiha, mutum ya ce in ya kawo ƙarshen ha mai alif wa yamur ya wuce, fa innahu ahwatul wujuh, shine fuska da tafi wato karewa, kangewa daga kuskure, wa adalwa da wata adalci, wal ilmu inda Allah ta'ala, wannan ilimi na wurin Allah. To as-sadis ashar, al'amari na ƙarshe kenan ko. ذكر الخطيب الحافظ أنه ينبغي للطالب، يا واتو ينبغي يا cancanta ga ɗalibi an yaktuba ba'da al-basmala, bayan bismillah ya rubuta isma shaykh alladhi sami'a al-kitab minhu, ya rubuta sunan shehin da ya ji wannan littafi daga gare shi, wa kunyatuhu, da kunyar shi, Abu Fulan ko zu fulan, wa nisbatuhu, da kuma gare shi ko nisbar shi da ake mai, wani nisbar shi da aikin shi ne, wani kuma daga garin su. Akwai wani alqarafi. Qarafi wani wuri ne a Misra, ɗalibi ne ba wanda ya san sunan shi, amma yana fitowa daga hanyar Qarafa, wurin kabarruka ta nan yake fitowa, ya ka sa mishi alqarafi, shi kenan sunan ya bi shi don kawai daga wurin da yake fitowa. Akwai wani bawan Allah yau ya rasu, mu mai sallah, Allah ya gafarta mishi. Me ne kuke ce mishi? A kashe waya. To kun ga zai iya zama mishi in an faɗi sunan shi za a ce a kashe waya. Wayan bagi ko a wani nisbahu summa yasuqu ma sami'ahu minhu ala lafzihi, sannan ya koro magana ya rubuta ta akan yanda ya ji shi da lafazin shi shehin. Qala wai za ka taɓa alkitab al-masmu', in ya rubuta littafin da ya saurare shi, wa yanbaghi an yaktuba fawqa satr tasmiya, saman wannan layin da yake akwai bismillahi, asma'a man sami'a minhu, sunayen wanda ya ji daga gare su, wa tarihi waqti sama, da kuma tarihin lokacin da ya ji wannan littafin. Wa in ahabba kataba zalika fil hashiya, amma yana so ya rubuta a hashiya awwal alwarqa, farkon Takaddan min alkitab, na littafin. Fa kullan qad fa'alahu shuyukhuna, duka dai haka malaman musulmi koyi da malamai suke yi, duk da malami ya taka nan suka taka. Allah ya ji kansu. Qultu kitbatu tasmi, rubuta sauraren littafi da kai ko hadisi, haisu zakarahu, yanda ya ambace shi ko ahwat lahu, yafi wato kyawo gare shi, wa ahra bi alla yakhfa ala man yahtaju ilayhi, kuma yafi kusa da ba zai bace ba ga wanda yake buƙata zuwa gare shi. Wala ba sa bi katbihi akhir alkitab, babu laifi ya rubuta shi ƙarshen littafi. Wa fi zahrihi, babu laifi ya rubuta shi a bayan littafi, wata tsakiya. Wa haisu la yakhfa mawdi'i, yanda dai wurin da kaji ba zai bace ba ga wanda ya zo yana karatu ya ce lalle wannan littafi ka ji shi daga wane, shekara kaza, wane da kaza. Wa yanbaghi an yakuna tasmiya, kuma wannan sauraren littafin nan bi khatti shaykh mawthuq bihi, da rubutun shakhsun, mutum da aka yadda da rubutun shi, aka amince mishi, gayar majhul khat, ba wanda yake rubutun shi majhul, ba a sani ba, da a san shi ba. Wala dayr hina idin, wannan kuma babu laifi fi an yaktuba shaykh al-musmi' khatahu bit-tashih. Eh, ina wala ina wala dayr hina idin, to babu wani laifi hina idin fi Allah yaktuba, cewa ba zai rubuta, an la yaktuba shaykh al-musma' khatahu bit-tashih, wanda shehin da aka je, wato wanda aka ji wurin shi ko khatahu, rubutun shi bitasih, wato na gyaran shi littafin. Wa hakaza la ba'as ala sahibul kitab, kuma babu laifi ga shi mai littafin da kana mawfuqan bihin, ya zama cewa an amince mishi, an yaqtasira, zama taqaita ala ithbati sama'ihi, taqaita a tabbatar da cewa jin shi bi khatti nafsihi, da rubutun kanshi, cewa ya rubuta da kanshi a littafin nan cewa shi ne ya ji wannan littafi daga shehin shi. Fa qala ma fa'ala thiqat zalika, so da yawa akan samu wanda yake an yadda da su suna yin haka. Wa qad haddathani bi Marwa. A Marwa wani gari ne shi ma nan cikin kusa da Afghanistan. الشيخ بمروى الشيخ أبو مظفر المظفر ابن حافظ ابن الصعد المروزي. Amma za mai nisba ta ƙara zai za wannan bisima ne, babu qiyasi. Ame as-Sa'ad ko Abi Sa'ad al-Marwazi ya rasu shekara 617. An abihi, ya ji daga baban shi. Amman haddathahu min al-asbahaniyin, al-asbahaniya, da wanda ya ji daga malaman Asbahan, anna Abdurrahman bin Abdullah bin Manda, wanda ya rasu shekara 470, qara'a bi Baghdad juz'an ala Abi Ahmad al-Faradi, ya karanta wani juz'i na wannan abun da ya ji daga Abi Ahmad al-Faradi, wato malamin miras kenan. Shekara 406 ya rasu. Wasu alahu khattahu, ya tambaye shi game da rubutun shi, la yakuna hujjatan lahu, cewa ka rubuta cewa wannan ya zama hujja cewa na ji. Fa qala lahu Abu Ahmad, Abu Ahmad ya ce ya bana, ya ana, alayka bis-sidqi, ka zama kana da gaskiya kullum. Fa innaka idza urifta biha, domin in an san ka da gaskiya, la yukazzibuka ahad, ba wanda zai karyata ka. Wa tusaddaq fi ma taqul, kuma duk abin da ka faɗa za a yarda da shi. Wa tanqulu, kuma ka ruwaito, ka rubuto. Wa idza kana ghayru zalika, ko da wani haka ne, walau qila laka, da an tambaye ka, ma hadha khat, wannan ba rubutun Abi Ahmad al-Fardi ba ne, ma za ta qul lahu, me za ka ce musu? Yace ko da ka naƙwalo na rubuta an ce, amma an san ka baka da gaskiya, ka ce wannan khat ɗin Abi Ahmad Fardi ne, ai za ce ai ba yarda da kai ba tunda baka da gaskiya. Wato kullum ka zama mai gaskiya, domin kana da gaskiya kullum in kai magana mutane za su ɗauke ka. Amma in kana ɗan ƙarya, kana yaudara, kana yasa malamai masu wa'azi, kada ka yadda yu'thar ankal kadhib. In kana wa'azi ka kiyaye harshenka, kada ka yadda ko duk yadda kake kyaman mutum, kake gaba da shi, kada ka faɗi ƙarya game da shi. In dai an san ka kayi ƙarya, to kai maƙaryaci ne, darajar ka za ta faɗi, kuma duk maganar da kai sai an fara mai Shakka. Na biyu kuma masu wa'azi su rage kissoshi, kisas, kissa, yawan kissa, yawanci ana kiransu qassasu, yawan kissa duka ƙarya ne. To in mutane sun san ka da ƙarya, to duk abin da ka faɗa zai zama ba a yarda da shi. Amma an san ka da gaskiya, ko da kuskure ka yi, da mutane za su maka afuwa.
Bakar makalla.
Eh.
Nan gurin ya faru. Wani kawai yana wa'azi, sai ɗauko abin da aka sanya a Facebook. Nan fa yake wa'azi. Sai ɗauko an sa amma a Facebook ni na gani. Wai sai ɗauko shi labari.
Ya ya zo yana ba da labari
Kawai labari ne kawai a cikin a matsayin wa'azi.
Akan abun bai faru ba. Abun bai faru ba.
A cikin Facebook kawai ya ga abun, amma a babin kissa ne kawai na labari.
O, ya ce abu ya faru.
Sai dan ya gyara wa'azin shi.
Ai ƙasasu ƙasasu. Ko ka je wani ya baka wani abu kaman yana nan, in ka ji abun gari magana ka tambaye shi, kai ka gani? Har dai masu magana aljannu. Wani yake cewa wai wani mai keke napep ya ɗauko wasu mutane aljani zai a Kano, yake bani labari. Na ce, kai ka gani? Ya ce a'a. Wanda ya same shi ya baka labari? Ya ce a'a, shi ma labari aka bashi. Ya ce a'a. Wai to aljani yana so ya je daga wata anguwa zuwa ta anguwa, sai hau keke napep. Yana buƙatar keke napep. Kuma shi mai keke napep shi ma yana nan tare da aljanin shi ma suna tafiya. Kowa na da aljani. Thumma inna man thabata sama'uhu, duk wanda jin shi ya tabbata fi kitabi, a cikin littafin, cewa laji wannan littafi, fa qabihun bihi kitmanuhu iya, yana da abu ne ma wato munanan munin abu ne ya zama cewa ya ɓoye. Oh, na tsallake. To, thumma inna ala katibit tasmi', duk mai rubuta cewa ya ji littafin nan, at-taharri, wato taharri, ya tsaya ya kula, wal ikhtiyar, kuma ya kiyaye, wa bayan sami, kuma ya faɗi wanda yake ya ji, wal masmu', da abin da wanda aka ji, masmu' bayna qausain ko minhu bi lafzi ghairi muhtamal, da lafazin wanda bai da wani ma'ana sai ɗaya, wa mujanabatu tasahul, kuma ya kiyaye sakaci, fi man yuthbitu ismuhu, a wurin wanda yake tabbatar da sunan shi, ya tabbata ya rubuta sunan shi da kyau, wal hazara min isqat ismi ahadin minhu, kuma yayi kiyaye kada ya fadar da sunan wani daga cikin su, li gharadin fasid, domin wani garaji wanda yake baya da kyau, mummunan garaji. Wa in kana musbitu sima, in ya zama mai tabbatar da ji, ghaira hadir fi jami'i, bai halarci jin ba duka littafin duka, lakin asbatahu mu'tamidan ala ikhbari man yusif bi khabari, amma ya tabbatar da cewa ya ji littafin domin ya dogara akan labarin wanda ya tabbata da labarin shi min hadiri, wanda suka halarta, fala basa bi zalika insha Allah ta'ala. Mutum ne ana karanta littafi wurin sheikh ko hadisai, ya ji farko, tsakiya bai ji ba, a sai aka kare da shi. In ya zo kuma sai ce ya ji littafin duka da shehu. Sai aka ce a'a, ba laifi in wannan da bai ji ba ya ji labarin daga wurin wanda an tabbatar da cewa yana da, wato yana da fiƙa, abin da ya ba shi labari kamar ya ji daga shekh din ne. Wala ba su bi zalika insha Allah ta'ala. Thumma inna man thabata sama'u, wanda ke jin shi ya tabbata fi kitabi, a littafin shi, fa qabihun bihi kitmanuhu iyyahu, to ya zama abun kyama ya zama ya koye wannan jin da yayi, wa man'uhu min naqli sama'i, kuma ya hana a ɗauko jin shi daga gare shi, wa min naskhi kitabihi, da kuma a kwafo littafin shi, wa idza arahu iyyahu, kuma in ya ba da aron shi, fala yubta bihi, kada kuma ya zama ya bi gaggawan ba da shi ba. Ruwina an rawaito mana ana Zuhri, daga Zuhri, annahu qala: iyyaka wa gululul kitab. Wato muna muka kashedi da gulul. Gulul shine ka ɗibi abu kafin a raba ganima.
To muna maka kashedi da gululin littattafai. Qila lahu wa ma gululul kutub, mene gululun da ake ma littattafai? Qala habsuha an ashabiha, wato ka tsare littafi daga ma'abotanta, wanda yake yana da sima littafi kada ya hana a are sa, kuma wanda ya ara kuma kada ya zama bai gaggawan ya kare bai bayan maima mai shi. Warwina an al-Fudail bin Iyad, an rawaito daga Iyad radiyallahu anhu qala laysa min fi'ali ahli al-wara, bayana daga cikin ayyukan mutane wanda suke da wara, wato tsoro da tsantseni ko kai tsantseni ko wala min af'alil hakama, ko ayyukan masu hikima, an ya'khudha sama'a rajulin, ya karɓi littafin akwai jin wani mutum, fa yahsibuhu anhu, sai tsammanin shi daga gare shi ne. Wa man fa'ala zalika fa yahbisu, ya tsare shi ko anhu daga gare shi. Wa man fa'ala zalika faqad zalama nafsahu, to lalle wannan ya zalunci kanshi, ya ji sama'in mutum kuma ya hadisu, ya tsare a wurin shi. Wa fi riwayatin wala min fi'al ulama, ko bai daga cikin aikin malamai, an ya khudha sama'a rajulin, ya riƙe littafin ko hadisin da wani mutum ya ji, wa kitabahu, da littafin shi, fa yabisu alaihi, ya tsare shi akan shi. Fa in mana'ahu iyahu, in ya hana shi, fa qad ruwina, an ruwaito anna rajulan idda'a ala rajulin bil Kufa, wani mutum ya kai kara a Kufa akan wani mutum, sama'an mana'ahu, cewa ya ji hadisi daga wurin shi amma ya ki bashi littafin shi, iyahu, zuwa garin shi. Fata hakama ila qadiya, su suka je wurin alƙalin Kufa, shine Hafs bin Ghiyath, wanda ya rasu shekara 194 hijiriya. Wa qala li sahibi kitab, sai alƙali cewa mai littafi: akhrij ilaina kutubaka, fito mana littafanka, kama kana min sama'i hadha rajul, kamar yadda wannan mutumin yaji, bi khat yadayk, da hannaye da rubutun hannunka, alzamnaka, lalle mun lazumta maka. Wa ma kana min khatihi, abin da kasance daga rubutun shi, afainaka minhu, in dai da rubutun mutumin ne, to lalle mun yafe maka daga gare shi. Qala ibn Khallad: sa'altu Abdullah ibn Zubair, sa'altu Aba Abdullah ibn Zubair an hadha, mun tambaye shi game da wannan, fa qala la yaji'u fi hadha al-bab hukuman, wani hukunci bai zo a wannan babi, ahsanu min hadha, akan fiye da wannan, li'anna khatta sahib al-kitab, domin rubutun ma'abocin littafi, dalun ala ridahu, ya nuna ya yadda kenan, bistima'i sahibihi, ma cewa abokin shi ji, in an ga rubutun ka cewa ka bashi, wato ya ji wurinka, ya nuna lalle ka yadda. Qala Khallad wa qala ghayruhu laysa bi shay'in, wani su kuma ya ce wannan ba wani abu ba ne. وروى الخطيب الحافظ أبو بكر، شيخ ما الخطيب يأتي عن إسماعيل بن إسحاق القاضي، wanda ya rasu shekara 282 hijiri, annahu tuhukima ilaihi, an kawo hukunci zuwa gare shi, fi zalika, irin wannan qadiya. Fa atraqa maliyan, atraqa maliyan yani ya shiru, ya tsaya ɗan lokaci kaɗan, wato bai da hukunci kenan, yana tunani. Kuma qala lil mudda alaihi, sai ce ma wanda aka yi kara akan shi: in kana sama'u, in ya kasance jin shi, fi kitabika, a cikin littafinka, bi khattika, da hannunka, falyanzumuka an tu'iru, ya zama ya walzumce ka ka bashi aro. Wa in kana sama'u fi kitabi kifita, in ya kasance jinka a littafinka, bi khatti gairika, da wani rubutunka, fa anta a'lamu, kai ka fi sani. Qultu, nace Hafs bin Ghiyas ma'adudun fi tabaqati al-ula, ana kidaya shi cikin tabaka ta farko, min ashabi Abi Hanifa, daga cikin sahabban Abu Hanifa. Wa Abdullah wa Abu Abdullah Az-Zubairi, shi ko min a'immati ashabi Shafi'i, yana daga cikin manyan malaman Shafi'iyya, wanda ke ya rasu shekara 317. Wa Isma'il bin Ishaq, shi kuma Isma'il bin Ishaq lisanu ashabul Malik, shine harshen wato sahabban Malik, wa imamuhum, kuma da shugabansu. Wa qad ta'adadat aqwaluhum fi dhalika, to maganganun su duk sun ƙarfafa juna akan wannan. Wa yarji'u hasiluhu, to me ku komawa abin da ake takaitawa daga ciki, ila anna sama'a ghairihi, jin wani shi, idza thabata, in ya tabbata, fi kitabihi, a cikin littafin shi, bi ridahu, da yadda shi, yalzamuhu i'aratuhu ilayhi, ya wajaba, ya lazimce shi ya bashi, tunda ya ji daga Gare ka ka bashi wannan littafi. Wa kana la yabinu li wajhahu, da ya zama shi Ibn Salah ke cewa wannan fuskar nan bai bayyana gare ni ba. Summa wajjahtuhu, sannan na ƙara fuskantar da shi bi anna zalika bi manzilati shahada, lalle wannan na fuskar da wannan, wato na sake bashi wani fuskan cewa yana matsayin shaida ne lahu indahu, a wurin shi. Fa alaihi ada'uha bima hawathu, saboda haka ya wajaba akan shi ya isar da wannan amana da abin da ta kunsa shi, wato littafin. Wa in kana fihi bazlu malihi, ko da yake akwai zai fitar da kuɗin shi, kama ya zama muhtamilun shahada, kamar yanda yake wanda yake riƙe da shahada, ada'uha ya wajaba ko da daga kuɗin shi ya je ya isar da wannan shaida. Wa in kana fihi bazlu nafsihi, ko da zai wato fitar da abun na kan shi, bi sa'i, na tafiya, ila majlis al-hukm, wanda ake hukunci, li ada'iha, domin ya isar da wannan shaida. Wal ilmu inda Allah tabaraka ta'ala, amma ilimi yana wurin Allah maɗaukaki. Thumma idza nasakha al-kitab, sannan idza yayi kwafin littafin, wala yanqulu sama'ahu ila nuskhatihi, ba zai ɗauko sima'in littafin nan ma zuwa shi littafin da yake kwafi, illa ba'da muqabalati al-mardiya, sai yayi muqabalan littafin shi da ya kwafi wanda yake an yarda da ita, muqabalar da aka yarda da ita. Wa hakaza la yanbaghi li ahad, saboda haka baya cancanta ga wani an yankula sama'an, ya ruwaito littafin da ya ji, ila shay'in min an-nusakh, zuwa ga wani abu na kwafi kwafi, aw yuthbituhu fiha, ko tabbatar da shi fiha, inda sama'i ibtida'an, daga inda sama, lokacin da ke ji, ibtida'an, daga farko, illa ba'da al-muqabala al-mardiyya, sai yayi muqabala mardiyya bil masmu' da wanda aka je. Kai la yaghtarra ahadun, domin ko kada wani ya rudu, bi tilka nusha, da wannan nusha, ghayr muqabala, wadda ba ai muqabala da ita ba, illa an yubayyana ma'a naqli, sai dai bayyana tare da kwafo wanda yayi cewa fa wannan ba a yi muqabala ba. Wa indahu kaunun nusha ghayr muqabala, wa indahu ko kaunin nuskha ghayr muqabala, cewa abin da ke wurin shi nuskha ce ba a yi muqabala mardiya wanda yake mardiya ba. To kafin mu sa full stop, wannan littafi da kuke gani, na sha gaya muku, amma kullum wurin tunatar da mutane ƙara tunatar da su. Littafin ɗan Fodiyo rahmatullahi alaihi ana kiran shi Hisn al-Afham min Juyush al-Awham, Hisn al-Afham min Juyush al-Awham. Wato a matsala ta 92 ya ce wa min tilkal awham, daga cikin wahamin da ke samun mutane, i'tiqad ba'duhum, cewa wa'insu su imanin cewa anna al-ahadith as-sahiha, hadisai wanda suke ingantattu, tuwafiqu jami' al-mazahib al-arba'a, sun dace da dukkan mazhabobin nan guda huɗu. Ma'anan shi, in mazhabobin nan guda huɗu dukansu hadisi ya zama ingantacce, to duk sun yarda da shi. Falidhalik yatabadar lil amal, yakan yi gaggawa ya aiki bi kulli hadithin sahihin sami'ahu. Ya ji an ci hadisi sahihin sami'ahu, sai ya yi gaggawa ya fara aiki da shi. Yace wa hadha aidan, wannan ma shi kanshi batilun wa wahmu ala al-ijma'i, kuskure ne da wahami ne alal ijma', kuma al ijma'in malamai. Li'anna ba'daha, domin wayan sashen hadisan nan, tuwafiqu mazhab Malik faqat, sun dace da mazhabin Malik shi kadai. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Shafi'i faqat, wasu hadisan kuma sun dace da mazhabin Shafi'i kadai. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Abi Hanifa faqat, wasu kuma sun dace da mazhabin Abu Hanifa faqat. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Ahmad faqat, wasu kuma mazhab na Ahmad kadai. Wa ba'daha tuwafiq jami' hadhihi al-mazahib al-arba'a, wasu kuma hadisai sahihai sun dace da dukkan mazhabobin nan guda huɗu. Idza alimta hadha, in ka fahimci wannan ko ka san haka, arafta, zaka gane cewa anna kullu wahidin, Min hadhihi al-madahib, kowane ɗaya daga cikin wayannan mazhabobi yura'i ma wafaqa mazhabuhu fiha. Kowane mazhab tana ɗiba daga hadisan manzo, kamar teku ne na hadisai, tekun hadisai ko? Kowane mazhab na ɗiba daga tekun nan wanda ya dace da mazhabin shi da rariyar shi. Kuma ba wai ahlul fiqh ba, ahlul hadith. Imam al-Bukhari cikin tekun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wane ne yake ɗebowa wanda suka dace da mazhabin shi, wanda bai dace da mazhabin shi ba sai me ya bar shi ko? Muslim wane ne yake ɗebowa wanda ya dace da me? Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, kowa yana ɗaukowa wanda ya dace da me? To fuqaha su ma suna ɗaukowa daga wannan tekun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu fa wanda ya dace da mazhabinsu. Wannan mazhab ita ce rariya ta ƙarshe na za a yi aiki ko za a aiki ba. Wannan rariyar in kun rusa ta, kun buɗe babin tufan, ambaliyan fauda ilmiya, ba mai iya toshe ta. Ba mai iya toshe ta. Rariyar kowace mazhab. Saboda haka sai ka duba wani mazhab kake kai, sai ka ga hadisan da suka bi. Wai dan ka ji an inganta wani hadisi yan Shafi'a sun yi, ba shine lalle wai in baka yi shi ba kuma ka saba ma manzo Allah. La, domin kowa da me? Kowa da rariyar shi. In wannan, to mutanen zamanin yanzu abin da yake damun su, kaga dai yanzu yau in ka je ga masu sayar da motoci, ko dai ka sayi Toyota, ko ka sayi Golf, ko ka sayi Mercedes, ko ka sayi me? Ko Honda ko? Sai wani ya zo wurin masu sayar da motoci, kai ni ina son mota amma ban son mai suna kawai. Ina son siyarin din wancan, ina so a ɗauko min siyarin wannan. Ina son kaza na wannan, ina son kaza wannan. Akwai mota haka? Babu mota haka. To haka hadisai suke, kowa da nashi, kowa da nashi. Saboda haka kar ka je ka ji wani hadisi ka zo har dai in zai raba musulmai. Domin duk abin da za ka yi, in Malik da Abu Hanifa da Shafi'i suka yi saɓani a kansu, suna saɓani ne a zanniyat, abin da ke zato ne. Yasa tsakanin su duk sun ce kowa ka bi ne daidai ne. To in har abu ne na zato, za ka zo ka ɓata al'umma. To kaga sai ka raba al'umma haram maimakon kawo mustahabbi. Sannan mu yi ma kanmu gaskiya. Allah ya ba mu dacewa da sa'a. Ku ga misali yadda Allah ya fitar mana ɗan Fodiyo. Ko da tura suka zo suka ce lalle wannan daula haɗa kan mutane ɗan Fodiyo yayi, dole sai mun haɗa kai da su za mu iya mulkin ƙasar nan. Ƙasashe nawa ne tun daga Senegal ka taso har Chad har Sudan suna da irin ɗan Fodiyo? Shin Allah bai san mu da ya ba mu ɗan Fodiyo? Ku duba da malam suka fara wa'azi da Sardauna, aka zo aka dawo da sunna bayan bid'a ta yi kanta. Ka je Sudan ka gani, ka je Chad ka gani, ka je wannan, in ba don wannan guguwar sunna da ta zo ba, kun san sunna? To ba Allah na son mu ba? To haka Allah ya zaɓe mu inda yake son mu, yake fitan muna masu jaddada muna addini, fitan muna da mazhab inda babu bid'a a cikin shi. Duk wannan abubuwan nan da suke ingantawa ingantawa, ai bai lazimce mu ba, domin muna da namu rariyar. Wannan da ka inganta ai bai lazimce mu ba, dan mu namu rariyar ya kasa wucewa. Misalin shi ne Malik ya ce sitta Shawwal na san shi, hadisi an ruwaito shi, amma rariyar mu sai mun ga magabata na yi as-salafiyya. Sai ce salafiyya ba sa yin wannan azumin.
Dan shine rariyar shi yasa mu ba ma sa shi cikin littattafan mu, bal yakrahuhu. To duk abin da ka ji Malikiya na yi da wannan rariyar ne suka kiyarda da wancan. Rariyar ahlul Madina baƙin hadisi ba ne, baƙin maganan manzon Allah ba ne. Ƙara tabbatar da bid'a kar ta shigo cikin addini. Shi yasa wanda ya tsaya kan Malikiya ba yadda za a yi bid'a ta shigo a cikin addini, babu, ba ƙofar bid'a. Hatta wanda suka ce ƴan Malikiya ne suna bid'a, in ka tambaye su ina kuka samu bandiri, ina kuka samu wannan, a mazhab suka samu? Sun fita daga mazhab ne. Ashe fita daga mazhab a bakka da nusus, wadhkurullaha zikran kathira, tunda Allah ya ce ai zikiri mai yawa, sai kuma suka ga mafi yawan da mun sa ganga a nan masallacin nan me zai yi? Zai cika ko? Suka ce ta a sa ganga dan me a kawo mutane su yi mai zikiri. Amma sai mu ce a'a, laysa mu ba salafi, mu salafiya muke yi. To yau in ka zo ka kore mazhab, ka buɗe mutane babin bid'a. Yasa dukkansu wanda ba su da, dukkansu wanda ba su da rariyar Madina, hatta mazahibul arba'a din wanda ba su da rariyar Madina, sai ka samu wani abu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta'rifu minhum wa tunkir, ta'rifu minhum wa tunkir. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna Madina, Madina ne za a samu malamin da ba za a samu malami irin shi ba ko? Sauran sai kaga wani abu da baka so. Ku ga maganan Fatiha. In liman na karatun Fatiha a Malikiya, mai mamu yake yi? Yana sauraren shi. In a asirce ne fa yana karanta Fatiha, amma in bai karanta fa Fatiha fa karatun liman ya me? Ya ɗauke mai. To sai aka samu hadisi cewa wanda bai karanta Ummul Kitab ba to bai da sallah. Ko? Mu Malikiya sai mu duba salaf. An fi shekara 10 ana sallah a Madina. Wani bayan wani, wani bayan wani, wani bayan wani. Malik ko da ya zo Madina, ko da ya rasu shekara 170 da nawa? Mutuwar shi ba kenan. Haka suke. To hadisi ya zo cewa wanda bai karanta Fatiha bai sallah. To ya za a yi mamu? Sai suka ce to in liman yana karanta Fatiha, domin kuma ba a son karatun liman kana karatu, sai su ce in liman yana karatu ya fara karatu baina sakatatihi, bismillah alhamdulillahi rabbil alamin, kafin ya numfashi kai sauri ka ce alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, kafin ya sha numfashi kai. Wani suka ce to in liman mai saurin haɗa abin nan ne, to ya ce sai ka ana son liman shi ma ana so yanka yin jira suna yi, sannan kuma ba haka ba ne ka bari in ya kare wala dallin, in ya tafi kafin ya tafi kai sauri ka karanta Fatiha. Da Allah suna wahalar da kansu ko? Suna wahalar da kansu. Duk rabin rashin i'timadin amalu ahlul Madina duk ya wahalar da su. Da sun ga hadis can. Na sha baku labarin wani Malam Nasir, Allah sai yana ji na yana zai same ni dan ya gaya muku labari da kanshi. Adamawa yake, ya samu yana karantar da yara Nailul Awtar. Shikenan dan masallacin su ƙarami, ɗalibai suna karatun Nailul Awtar, sai ya samu Jami'atul Islamiyya ya koma. Shi ya zo maka yake ba labari. Da ya je hutu, ko da ya dawo cikin kusan magariba, sai ga mutane a waje ana sallah, an yi sahu a tsaye. Masha Allah, na'ibin da ya bari ya yi aiki ya jawo mutane ɗalibai. Da ya zo kusa da aka zo wurin sujada, sai ya ga duk sun kwanta sun miƙe. Ashe wai sun zo wani karatu ne cewa wanda bai miƙe kwankwason shi ba a sallah bai da sallah. Saboda haka irin kwanciyar nan na Eh, to shi yasa masallacin ya musu kaɗan. Sai aka ce to a fita me? Fita waje. Saboda haka duk wanda ya ce ba zai bi wannan salafiyan ba, ba zai wannan ba, sai ka same shi da matsala. ‘Yan ɗariƙo sun fita daga mazhab, sun samu mai matsala. To haka masu kiran kansu salafiya yanzu sun fita daga mazhab, sun samu mai? Sun samu matsala. Abubuwa da yawa da suke yi, abubuwa da yawa. Ya ishe kama a ce ƙasan nan tun da aka santa, tun ɗan Fodiyo har zuwa su malam ɗin nan, kun taɓa jin an yi sallan azahar, an yi sallan juma'a lokacin azahar? Eh? Ƙarfe 9. Amma da suka fito da wannan manhaji ba sun yi ba? Da cin doki. A haɗa sallan azahar, Malik ya rawaito hadisin ya ce wa wara zalika fi a haɗa azahar da al'asar, a haɗa juma'a ita ma, duk wayannan kurakurai ne. Tunda annabi ya nuna akwai mazhab ta Madina, nan ne annabi duk cikin mazhabobi da ya ishara a kanta ta Madina. In ka same ta to wauta ne ka je neman wata, amma in baka same ta ba to wannan alhamdulillah Allah zai maka, la yukallifu Allahu nafsan wa zalika mablagu ilmuhum. Saboda haka ko akan haka muke karanta wannan littafi, ku san hadisan manzo Allah yanda suke, kuma ku gane cewa kowane ɗebowa yake yi, amma mazhabin shi ke sa ga wanda yake so, ba wai duka ya dace da wani abu ba. Sannan da muke karantawa shi kanshi inganta hadisi mazhabobi ne, wani zai ce sahihi, wani ya ce da'ifi, kowa da nashewa mazhab. To yaushe za mu ɗora al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kusan wani abu fa? Duk wannan magana hadisan nan da muke yi fa, aqsa shi mafi tsanani, in yi tsanani a ce sunna muakkada. Me Allah ya ce mu yi dukkan mu wa atasimu mun yi. To kada hadisin manzo Allah ya hana ku faɗa, ya hana ku me haɗuwa. In har ya ja ya ja sai ka ce to shikenan, kai je da naka, ni kuma ga me ga nawa. Kada hadisi ya raba ku, domin duk abin da kaga hadisi ya zo da shi mafi tsananin shi me sunna muakkada, ba abin da wai zai kafirta ka ba. Saboda haka kakku yi jayayya kan shi. Yasa Annabi ya ce hadithu anni wala haraj. To wannan hadithu anni wala haraj ɗin nan, sai wasu suka zauna, a'a, annan hadith la budda minhu. In kai ma sa in kai wani abu wanda bai sani ba shi sai ganka kaman ma kai ba musulmi ba. Wannan kuskure ne. Hadisi yana cikin masajir na shari'a, amma me masdar thani ba da Qur'an. Allah ce mu haɗu, waye a cikin su dukkan nan yake ƙoƙarin haɗa al'umma? Allah ya ce mu tattali kayan yaƙi, wa ke tattalin kayan yaƙi? Ita kaɗai ce, ita ma ba ta yi kamar yadda kamata. Ya kamata irin mutanen Iran da suka iya hisab al-Khawarizmi da wani abu, wai har yanzu a zo ana dukan su a ce ba su da atomic bomb. Suna can suna magana ya Hussein, ya Hussein. Gaskiya ne. Suna gewaye da kaburruka. Yaƙin Saddam ne ma, ai akwai wani ya ce yaƙin Saddam ma ko missile ba mu da shi. Shi kuma Saddam Turawa na bashi yana albomuna. Shi ne muka aika mutane wurin Qaddafi. Kago Qaddafin nan? Mutumin nan duk da yake ya lalace ya fi muna wayannan shiyukul sarakunan Khalij. Shi ne ya ɗauki ƙaton saro na wanda Rasha ya siyo da Rasha, ya ba mutanen Iran. Shi sunna ne, amma ya ba mutanen Iran, je ku kwafa. Da mutanen Syria suka ba su, je ku kwafa, shi ne suka koya. Lokacin da aka yi kisan nana ba su da nisa. Cikin ɗan lokacin nan ne suka iya. Amma wancan lokacin me suke yi su ma? Suna cin shirme. Mu fa shirme sai gina me?
Gidajen banza, sai kuma ƙabilancin banza, girman kai. Yanzu wai dan kai shugaban Balarabe ne, kai kana da ma wani ƙima a duniyar mutane? Trump ya zo ya ce kuna lasan bayan shi, kuma an zo ana muku barna, kuna roƙon shi, ya fakhamatul rais, la ahad yastati an yuwaqqifa hadha al-harb illa ant. Ba ma da ya ce ba'da Allah ko? Duk me kawo mana duk wannan rashin canja manhaji kuma da imalin riwayat? Ba ni nake faɗa ba, da haka ya faɗa. Za mu bi Qur'ani mu yinka maganan ruya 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 ruya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadithu anni wal arad. Umar ya kasance ma in ya ga Abu Huraira ya zo na yana ba mutane labari, bulala yake mishi. Ba muna cewa babu sunna ba ne, akwai sunna, amma mai muka cewa kada ta maida mu muki haɗuwa, kada ta maida mu mu yi igfalin Qur'ani. Me Qur'ani ya ce? Ku haɗu, wala tanaza'u fatafshalu, haɗuwar mu ko? Me Qur'ani ya ce? Mai musa tattalin me? Ilimi, kayan yaƙi ko? Yanzu kayan yaƙi da me ake yi? Da physics ko? Da chemistry ko? To ina son yaron da zai je ABU yana koyon mathematics, yana koyon physics, yana ji jihadi yake lillahi, ya fito min da A1, first class. Haka nake son yaro. Ba yaro ya je ku tura su ba kawai yana ganin ba wai jihadi yake ba, ya fito maka tutu third class. Alhali munafasa muke da wa'yansu, su suna can suna karatu, mu muna can mun ɓata lokacinmu akan abin da addini mai sauƙi ne. Inna dina yusrun lan yushadda dina ahadun illa mai. Saboda haka mu rage musu, mu rage rikici, mu ga wani abubuwa. In ka ga mutum yana maka jayayya game da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ba komai, riƙe riƙe, mu kuma ga namu nan. Lakum dinukum waliya din. Abinda kuka fahimta kenan insha Allah. Na san wannan risala ta isa, kun gane. Allah ya nuna muku sirrin da ke bayan cikin wannan littafi. Sannan abinda nake kira ku riƙe mazhabinku. Riƙe mazhabinku shine kare ku. In kun fita daga gare ta, abubuwan da zai zo muku ba mai ilimin da zai tare muku. Yau nake karanta wani babban malami ɗan Saudiya, wai ya kawo wani hadisi, hadisin wai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam satusalihuna Rum, za ku yi sulhu da mutanen Rom, da ku da su ku yaƙi wasu maƙiyanku. Sai ce kun ga akwai wasu maƙiya na uku bayan Rom, yana so ya ce wa Iran ne. Don Allah ɗauka wannan hadisin ingantacce ne cewa za mu sulhu da Rome, mu zo mu yaƙi wayansu mutane, daga bayan Roma wasu ce Salib ne ba da nasara, mu zo mu kuma mu yaƙi da Rome. Ƙarshen hadisin za mu yaƙi da wa? Da Romawan. Shin ka ɗauko makaman ƙasan arnan da ke yaƙin musulunci ka kawo ka girke a gidanka, wannan shine sulhu? Shine sulhu? Kuɗin ƙasarku, in kun jana cewa petrol dollar, dollar dollar ɗin da kuke gani, ƙarfin tafa daga ina ne? Daga ƙasar Saudi Arabia da Imarat da nan ne ke. Lokacin da Faisal ya hana su mai, suka kashe shi, sai suka je wa Saudi Arabia suka ce to za mu yarjejeniya da ke, kada a sayar, kake sayar da manki sai da dala. Saboda haka in China na son man Saudi Arabia ko Imarat, sai ta samo me? In Singapore ko wani yana son man Saudi Arabia, sai ya samo dala. Kun gane? Shi ne ƙarfafa me. Yanzu Iran tana ƙoƙarin karya wannan, cewa ba jirgin da zai wuce wanda ya so mai da dala sai da su da me? Da na China. To me bambanci? Wanda ya ce ai China ma kafirai ne mushrikai, a'a, akwai bambanci. Ai ko ma kun san fi'ilun lazim da fi'ilun muta'addi ko? Wannan kafiri ne lazim, shine China. America fa ba maf'ulu ɗaya ba ma maf'ulai ko? To za ka haɗa su.
To abin da nake son gaya muku, suna barrara, suna ba da hujja domin sun fita daga mazhab. Da sun duba mazhab Ahmad bin Hanbal ya hana isti'ana bil kufar, ya hana, duk sun hana isti'ana bil kufar. Koko ka duba salafiyya mana, wani salaf ne je ya kwaso Romawa ko ya kwaso abun nan, yana isti'ana Yahud? Sun fita daga mazhab, sun koma me? Hadisai. Don kana karanta hadisan zaka ga wani yanda ya buɗe maka ƙofa, wani ya buɗe maka, kuna tawilin shi. To gashin da muka zama. Saboda haka muna fatan Allah mai da mu wannan ƙarshen daura kenan, amma ku ci gaba da addu'a. Ba mutanen nan ku yi ta musu addu'a, Allah ya ba su ikon karya wa'annan mutane. A gaban ku kuka ga ɗan Amerika ya zo ƙasar nan yana so ya kunna wutar fitinan yaƙi tsakanin wa suka je muna bom, kuma Mossad da Isra'il da Amerika suka ce su suna da idon suna kan Najeriya, duk lokacin da aka taɓa Kirista za su taimaka su kare su. Ko suna son mu ba a taɓa mu ma. To ya za a yi? Ya za a yi a irin wannan hali? Kai ɗan Najeriya sai ka samu wani bawan Allah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin Sheikh Abubakar Mahmud ne shi suna rashin
Amin.
A shirin da aka yi da shi ne a tafiyar da kamar yadda aka saba da jawabai, amma gaskiya da jawabin da za a yi malamin shi aka yi babu abin da malamin bai ba, duk abin da za mu ji shi. Saboda haka abin da za mu fata shi ne Allah ya sa wannan ilimi ya amfane mu da za mu yi. Da an yi ya ba da shahada, amma mu da aka so a kai gaskiya ba kai mu ba. Zai tafi aikin hajji, to sai abin da ya faru ya faru, kuma abin da ya biyo baya biyo baya. Mun gode ma Allah. To muna fatan Allah ya sa wannan abu gaba ɗaya alheri ne, kuma Allah ya ƙara mana jagora akan abubuwan da muka sa gaba. Malam, Allah ya saka maka da alheri. Allah kuma ya sa a gama duniya lafiya. Allah ya shige mana gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yi ma Allah godiya da nuna mana ƙarshen wannan daura ta huɗu. Kuma muna ƙara godiya da shi babban malamin mu Sheikh Dr. Abubakar Mahmud Gumi bisa wannan jajircewa da ya yi na waɗannan kwanaki. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, daular nan ana yin ta a Masjidin Tauhid ne. Kasantuwar mutane suna ƙara yawa, don kusan mutum 702 suka registration online, sannan mutum 502 muka yi recording suka yi participating a cikin wannan karatu da muke yi insha Allah. Muna yi wa kowa godiya, Allah ya saka da alheri. Sani kamar yadda muka sani, malam ya karanta da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Bilal, aqimi sala, arihna bis sala. Yana mun sha da sallah. Kowa in ya ga malam akan kujera yana karantarwa zai ga akwai nishaɗi a tare da shi. Ba wanda zai ce maka ya yi zaman minti 2 da malam face sai malam ya yi ƙoƙari ya ilmantar da shi ko kuma ya mai nasiha, kamar yadda shi ma malam ya ce bai taɓa ganin wani mutum ya zo ya zauna tare da mahaifinsu na Abubakar Gumi ba face sai yana ƙoƙarin karanta da shi. So haka duk abin da Muka zo wurin nan mun so ne domin ɗaukar ilimi. Babu abin da malam yake so irin ya karanta da al'umma su fahimta. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai alkhairi. Duk abin da wani zai zo da shi wurin in ya wuce karatu, to ya sani ya zo da wani abu mara muhimmanci a wurin ko mene ne shi. Abin da za ka zo nan wurin karatu, in ka zo da niyyar karatu, sai ka nemi mawafaka a wurin mahaliccinka. Allah Ubangiji ya sa a dace a kai shi. Allah ya saka alkhairi. Saukin da aka samu na littafi, kamar yadda wasu daga cikin suka gani cewa an sai da littafin nan a ₦7,000 ne. Alhamdulillah, da ba mu niyyar printing da littafin nan ba saboda tsadar shi. Mun bincika a cikin gari, tunda ba muna printing da yawa ba ne, muka ga ko photocopy za mu yi, abin da za mu kashe wurin 17,000 da wani abu. Shi ya sa muka samu kuɗi muka gyara printer ɗinmu, muka yi printing, muka raba wannan kuɗin kashi biyu, saboda malam ya ce kowa ya mallaki littafi. Shi ne dalili. Muna godiya ga Malam Abubakar Shaibu da Abubakar Abdullahi da Alhaji Hashim da Malam Kabiru na Barko da Dr. Suwa da Alhaji Nura Abuja da Hajiya Rukayya, Malam Naziru Hashim da Abdulmumin. Waɗannan su ne suka yi ƙoƙarin, ba mu tambaye su ba, su ne suka ba mu gudunmawa tun daga lokacin da aka fara wannan abu har zuwa yanzu, domin a samu a yi printing da littafin nan. Rahusan da aka samu sanadiyyar waɗannan taimako da muka samu a wurin su ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda Malam Sani ya faɗa, da mun yi niyyar ba da certificate in an kai rai. To amma muka ga da dai haƙuri, in Allah ya kai mu babbar sallah sai a samu a ba da wannan certificate. Muna da daura guda huɗu da ɗalibai suke yin certificate, saboda haka za a ba da certificate ne ƙwara ɗaya daga sanda aka fara zuwa nan inda aka tsaya lokacin babbar sallah. Insha Allah kowa zai yi wannan. Sannan mutum 100 na farko da suka yi registration, insha Allah ranar malam zai ba su certificate da kai shi, ba za mu selecting ba. Insha Allah ranar za a ba certificate, za a gama karatu da wuri dan malam ya ba mutane certificate. Saboda haka wannan karan za mu yi zaɓe wanda suka fara registration, an zo yin daura ta gaba, insha Allah su za a kira a ba su wannan certificate. Muna godiya da dukkan waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin cewa an zo wannan wuri. Godiya ta musamman ga dukkan media crew tun da su Malam Aliyu Hamza zuwa Abu Malik, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya musamman ga shi Alhaji Sani wani fashi saboda jajircewa da ya yi. Muna godiya ga security, muna godiya ga dukkan ɗaliban wannan makaranta da kwamiti na malamai da kwamiti na ɗalibai baki ɗaya. Muna kuma godiya ga ma'aikata da hukumar wannan masallaci na Sultan Bello, kuma sun nuna cewa lallai wannan gidan daman namu ne, ko da wani lokaci in ana da buƙatar shi a su da notice babu notice, insha Allah za a gabatar da abin da ake ƙoƙarin gabatarwa. Allah Ubangiji ya saka da kai, Allah Ubangiji kuma ya ƙara ma malam lafiya da ikhlasi. Allah ya nuna mana na nan gaba cikin lafiya da ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lokaci ya yi. Sanarwa ta ƙarshe shi ne karatun da ake gabatarwa a gida su Bello, insha Allah wani sati 2 da mun malam ya insha Allah zan yi tsarika za a dawo karatu insha Allah sati 2 muna samun ƙarshe. Za mu san dole ne ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙarƙashin haka, bisa ga amincewar shi mufti babban malamin da kuma chief imam, insha Allah da gobe za a dawo kan darasa da ake gudanarwa a wannan masallaci. Shi ne insha Allah. A kuma.
Akwai halaka na karatun Alƙur'ani da ake a wannan masallaci, shi ma ana sanar da idan akwai sai da ke ɗaya ɗaya nan kuma lallai a tabbata an turo su gobe a cikin karatun Qur'ani kamar yadda aka saba. Sannan sai sanarwa na kuma maimaitawa ne kan maganar library. Sauraka yanzu dama ta samu wasu ɗaliban ilimi wanda ke buƙatar sa shi kuma kawai karatu literature na iya zuwa domin ya shiga library masallaci sannan da domin karatu. Insha Allah za a fara da gobe Allah ya. Assalamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين